Za mu ji kwatsam shari'a ta zo kan Muhammadu Isu kuma an kama shi an hukunta shi a haka nan. Haka shari'a za ta zo kan Bazoum shi ma, duka za a hukunta su bakin gwargwado cin amanar ƙasa da suka yi. Lallai wayannan soja namu mu ba su yarda duk wani wanda za su yaɗa kalamai na ƙabilanci, kalamai na ƙarya, to mu daina biye musu. Duk wani wanda zai yaɗa kalamai na ƙabilanci na ƙarya, su ruwa ne ya ƙare ma ɗan kada. Duk yadda za su yi su ga sun gwara kan talakawan ƙasa, to sai sun yi shi. Kuma abu na gaba da ya kamata mu leƙa, kada mu zamanto wani lokacin wanda ba ma hangen nesa. Lallai sojanan da suka zo suka yi juyin mulki ba mu muka sa su suka yi juyin mulki ba, kun gani. A raɗin kansu duk mulkin da ake yi na tarayya ya ishi duk wani ɗan Nijar na cikin gida da na waje, ya ishe mu. Kwatsam sai da aka wayi gari muka ji an ce sojaye sun yi juyin mulki. Kun gani, ba mu muka sa su ba. Saboda haka su sun yi mu sanin abin da zai gyara ƙasa tunda ƙasar ce ta kawo su. Sun ba da rayuwarsu, sun ba da lokacinsu ga ƙasa da 'yan ƙasa. Kenan mu sa musu ido, mu sa musu ido in Allah mu ta taya su da addu'a. Mu ta taya su da addu'a, addu'an nan ita ce za ta yi maganin komi. Amma mu huto mu ce soji sun yi kaza, soji kaza, soji kaza. A'a, wannan duka mutanen tarayya ne suke so su sama wa mutane wani abu a cikin kai. Mu riƙa leƙa irin ayyuka na alherai da suke, mu leƙa yadda aka samu tsaro a cikin ƙasa fiye da lokacin da tarayya take yin mulki. Mu leƙa mu ga irin ayyuka na ci gaban ƙasa wanda zai fidda talakan ƙasa daga cikin matsala, kamar ginin dam ɗin nan da ake yi na cikin jihar Difa. Wannan wanda gurin noma ɗin nan da ake gyarawa idan lokaci ya yi, ya isa a yi noma rani da damana kuma a iya riƙe Nijar gaba ɗaya. Kuma kowa ya ga yadda gwamnati ta siyo kayan aiki sababbi ba tsofaffi ba aka tura su cikin jihar Diffa, kuma yanzu haka ana kan wannan aikin. Haka kuma kan mu mance gwamnatin Nijar sun yi yarjejeniya na gina kamfani na yin sukari cikin jihar Dosso. Kada mu mance gwamnatin Nijar sun yi yarjejeniya kuma an ba da dama na gina kamfani na yin rodi. Rodi wanda da shi ake yin gini, da shi ake yin beni, da shi ake yin imara a cikin jihar Tillabéri. Har ila yau kada mu mance gwamnatin Nijar za ta ƙara gina matatan mai, matatan man fetur a cikin jihar Dosso har ila yau. Kada mu mance da ayyuka na alheri, mu leƙa mu gani irin kayan aiki da ake siyo ma sojan mu ana ba su da motoci da sauransu. Irin yadda ɗan ƙasa ya samu walwala da 'yancin kanshi yake faɗin albarkacin bakin shi. Kai ko su kansu 'yan tarayya da aka ma juyin mulki, in ba dan ƙin Allah ba irin nasu, sun san cewar yanzu wannan mulkin soji in shine mulkin demokuraɗiyya ba mulkin tarayya ba. Lokacin mulkin tarayya da ka yi magana ko a kashe ka, ko a kai ka gidan kaso, ko a san yadda aka yi da kai, cikin biyu ne in dai bai ma gwamnati daɗi ba. Kuma da na ce kashewa, zan ba da misali da mutumin nan na Tebaram wanda 'yan ta'adda suke zuwa suke musu ta'addanci, ya huto ya ce a yi musu adalci. Ran da yi wannan magana mutanen tarayya suka tura mutanen su washe gari da shi da iyalan shi aka kashe su, sai ɗan jariri guda ɗaya ya rage. Kun gani? In malami ya zo ya faɗi gaskiya sai gidan kaso. Kowane ne ya faɗi gaskiya sai gidan kaso, ala dole sai ka ba abin da suke so. Haka manyan 'yan tarayya suke cewa yau in ka zo ya mai kai in ba ɗan tarayya ba ne to ka shiga uku. Kun gani? Haka manyan 'yan tarayya suke cewa lokacin zaɓe ku je ku kashe mutum, in kuka kashe mutum kawai abin da muke so ku kashe mutum, in kuka kashe mutum sauran magana ku bar ta a gare mu. Kun gani? To irin wayannan magabatan ne suke jan mutane a Nijar, kuma su ne suke zuwa suke kawo kalamai na ƙarya don su ruɗe kan 'yan ƙasa. To 'yan Nijar abin da ya kamata mu leƙa, mu riƙa kallon irin ci gaban da sojawan nan suka kawo mana. Ba wani abu can daban za a leƙa ba. Mu leƙa mu gani da yaya take Nijar, mun taɓa samun 'yancin kanmu. Sai yanzu ne muka samu 'yancin kanmu lokacin da sojawan nan suka yi juyin mulki. Yanzu ne muka samu 'yancin kanmu. Saboda haka mu mai da hankalinmu wajen ci gaban ƙasarmu, mu mai da hankalinmu wajen taya 'yan ƙasarmu da sojawan mu addu'a. Allah Ubangiji ya taimake su a yi ta yin ayyuka na alherai na ci gaban ƙasa. Kun gani? Yanzu ba gashi nan ba matasa da yawa da za su je ƙasar China su koyo ilimi yadda ake gano man fetur da tono man fetur. Sannan kuma an buɗe wani ɓangare a cikin jami'a ta Yamai wajen koyon ilimi na yadda ake gano man fetur da tono shi da tace shi. Kamfanin mai na ƙasa Sonidep ba ku ga an ba shi dama ba shi ma na wajen ya binciko inda man fetur yake da iskar gas, sannan da tono su, sannan da tace su. 'Yan ƙasa kuma duka za su samu aiki a wannan gurin. Mu riƙa kallon irin ayyuka na alheri, mu kalli ma a cikin wannan gwamnatin ta soji irin yadda musulunci ya samu ci gaba, yadda ake haba-haba da musulunci, yadda ake ba musulunci muhimmanci. Masu karatun Kur'ani in sun je sun yi gasa ta karatun Kur'ani, in suka zo gwamnati za ta karrama su. Malamai an darajanta su, suna ba da shawara ana ɗauka. To ya kamata mu sa hankalinmu 'yan Nijar. Ƙasanmu ta ci gaba, mun gode ma Allah. Kuma wallahi ku sani 'yan Nijar, ƙasa ba ta ci gaba sai an sha wuya. Mutum ba zai taɓa ci gaba ba sai ya sha wuya.
Saboda haka mu daure, ko shekara 10 za a yi, wala muna goyon bayan sojojin nan. Kuma wallahi kwamiti na CNSP, sannan musamman shugaban ƙasarmu mai girma mai daraja General Abdulrahman Tchiani, daga ƙarshe kai ma wannan saƙo na ne naka zuwa gare ka na musamman Tchiani. Wala Tchiani, duk ran da kace zaka sabka daga kan mulki, in dai ba komi da komi ya gyaru a cikin Nijar ba, wala mu za mu hana ka. Kuma baka kyauta mana ba in dai kace ka sabka daga kan mulki. Wa'innan masu shirme sauran ƙasashe wani a ba da lokacin da za a sauka, babu ruwanku da su. Mu 'yan ƙasa muna bayan ku, muna goya muku baya. Kuma duk wata kalma ta banza in ta fito daga bakin mutanen banza ta ɓata ku, in dai har mun ji ta a kunnen mu, to mu ma za mu maida musu martani kuma za mu warware ta.